To fa, wannan labarin ba zan iya haƙuri da shi sai zuwa gobe in kawo muku shi tukunna ba. Wannan labarin yana da matuƙar muhimmanci yawwa ga waɗanda ba sa fahimta. Na san za ku ga an hasko hatsaniya da ke faruwa tsakanin ɗan wasa Vini Jr da kuma kwacin Atlantico. Wanda a zahirin gaskiya mutane da dama za su ba ɗan wasa Vini Jr laifi, kuma ɗan wasa Vini Jr bai da laifi a wannan faɗar, za mu iya cewa laifinsa kaɗan ne. Duba da cewa kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico shine ya cakulo ɗan wasa Vini Jr. Kana matsayin babba kuma kwaci na team, bai kamata kake yi wa player irin waɗannan maganganun ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi kuma ɗan wasa Vini Jr ya kamata ya haƙuri ya riƙe matsayinsa na player, tunda yana matsayin kwaci bai kamata ya maida masa martani ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Abinda kwacin Atlantico ya faɗa wa ɗan wasa Vini Jr, ya ce wai sai Florentino Perez ya kore sa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan wata kalan magana ce. So magana ta gaskiya, kwacin Atlantico bai riƙe girmansa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma bayan an fara yi wa ɗan wasa Vini Jr ihu, bayan sun fara hatsaniya da Vini Jr nan, aka fara yi wa ɗan wasa Vini Jr ihu, yana ga wa ɗan wasa Vini Jr ya saurara da kunnensa, yana jiwo kamar ana yin ihu ko ana hura wusil ne ko me yake ga. So kun gani, kwacin Atlantico bai riƙe girmansa ba. So dan wasa Vini Jr kuma dama mun riga da mun sani kowa ya iya bonsa yake da rashin tarbiyya, ina ga kuma a ce ka taɓo sa. So magana ta gaskiya, ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma kuma mai kwacin Atlantico shi na ɗaura wannan laifin. Kun san akwai waɗanda ba sa fahimta, kawai za su je su ɗaura ɗan wasa Vini Jr laifi, ko kuma nan gaba da zaran sun ga wani ya posting su fara zagi ɗan wasa Vini Jr, ai wawa ne, bai da tarbiyya, waye waye, ba tare da sun san asalin me ya faru ba. Kana buga ƙwallo team naka, in ba wai ya ja cakulo ka koya ma wata magana bane, me amfanin ka ce masa wai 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 wannan wai Florentino Perez zai kore sai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? So ni wannan shine iya abun da na ga Fabrizio Romano ya wallafa, shine abun da kwacin Atlantico ya fara ga Vini Jr. Inda da kai wani abu da ɗan wasa Vini Jr ya fara ga kwacin Atlantico, to da shi Fabrizio Romano zai fara ɗaura, amma kuma wannan shine abun da Fabrizio Romano ya fara ɗaura. So daga bisani duk abubuwa daidai wasu rahotanni da na samu a dangane da wannan rikicin na ɗan wasa Vini Jr, zan tattaro su a gobe da safe in kawo muku. Waɗannan su ne. Allah ya samu dace.